Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda su Zaifa da su Baffa suka dawo daga ɗaurin auren Zinira, inda ya dawo tarar da ɗan 'yar uwar babansa Huzaifa yake ta tsokana shi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Abukan ko da isa gida da laushir ɗin ɗaura auren Zinnira da yake ga maman Sadiq, sai kawai ta fashe da kuka don farin ciki. Abu ne yake mata dariya, rungume ta yana lallashi. Tabbas mutanen nan sun cancanci yabo, Hauwa'u. Dan halayyarsu tana mana nuni da cewar har yanzu akwai mutanen ƙwarai masu mutunci da sanin ya kamata a cikin masu arziki. Ba kamar yadda mu mutane muke zargi ba. Inda a ce ana samun mutane irin su Alhaji Kabir Shira ko da talakawan ma, wallahi da duniya ta zauna lafiya. Amma yanzu zaki ga kowa ɗansa kawai da mutuncinsa yake karewa. Babu ruwan shi da bin gaskiya ko da a ce yana ganin ta kuru-kuru kuwa. So da yawa akan ɓata tarbiyyar yara ko yarinya, amma ki ji iyayen yaro na ambaton ɗansu ba zai auri lalatacciya ba. Bayan kuma bata lalace ba sai da taimakon ɗan nasu. Tare suka aikata fa, amma sai a nuna tsangwamar macen fiye da shi namijin saboda son zuciya, bayan kuma shi namijin ya fi macen hankali. Ko ya girme ta, maybe ma shi ne ya amfani da wayanmu na maza ya lalata mata rayuwarta. Hakan zalunci ne da son zukata muke aikata wajen kaskantar da mace akan zunubi, ko da kuwa tare aka aikata shi da abokin halittar ta namiji. Hawayen maman Sadiq ta share tana duban mijin nata. Yaya, ai mutanen duniya haka suke tun na karnin farko. Suna amfani da raunin mace ne a koda yaushe wajen sake raunana ta. Sun mance a ɓangaren zunubi da hukunci duk iri ɗaya Ubangiji zai mana ga dukkan wanda ya saba mishi. Wallahi ba ma san yadda zan misalta maka daraja da kima ta mutanen nan ba a cikin zuciyata. Su kan waɗanne irin mutane ne haka masu tarin adalci da sanin darajar ɗan adam? Cikin dariya farin ciki Abu ya ce, tabbas sun cika 'yan baiwa. Dan samun irin satin al'ummar mu sai an tauna, amma akwai su fa. Yawaitar masu son zuciya ne lulluɓe irin saboda ƙarancin sa a cikin mutane. Allah ya ba mu ikon koyi da su. Amin, maman Sadiq ta faɗa, wani irin sanyi da nutsuwa na saukar mata lokaci guda. Abba ya ce, yauwa, ina ga ki shirya, Abdulmudallab za su aiko a ɗauke shi daga can gidan wai ƙanwar Alhaji Kabir ɗin ce za ta zo daga Lagos yau, ita ma za a kai mata shi ta gan shi. Kai maman Sadiq ta jinjina masa tana faɗin, to bara ka gani na je na tada shi a baccin can. Sai ne mushi wanka, ba sai sun zo sun yi zaman jira ba. Cikin gamsuwa da bayanin ta ya kaɗa mata kai. Cikin farin ciki Baffa da ƙanwarsa Momi Bilkisu suka tare juna, duk da kuwa ba su daɗe da rabuwa a London ba. Duba mahaifiyarsa Hajiya Iya. Sama-sama suka gaisa, ya shiga ciki domin watsa ruwa. Ko da ya fito, masallaci suka fice da matasan 'ya'yansa. Sai da aka idar da sallar isha'i sannan suka sake shigowa gidan. Sai lokacin matan gidan suka samu damar zuwa yi mishi sannu da zuwa da Allah ya sanya alkhairin ɗaura aure da suka ji a bakin 'ya'yansu. Haka ma Momi ta shigo har falon shi inda aka shirya musu abinci tare. Cikin farin ciki suka ci abinci shi da uwarsa. Sai da suka kammala suka samu zaman yin hira sosai, inda a cikin hirar ne Babba ya kiran Khalifa ya saka shi ya haɗa su da Hajiya Iya. Tsab ya kwashe mata komai ya sanar mata game da ɗaurin auren. Duk da ya san za ta yi farin ciki da jin hakan, sai ya ji murnar da ta nuna ma ta zarta wadda ya zato. Dan albarka ta ta zuba mashi babu adadin ƙididdiga. Suna tsaka da wayar ne yake da Huzaifa suka shigo ɗakin, kai tsaye wajen Momi da ta ware masa hannu ya nufa. Ya zauna kusa da ita tare da ɗan rungume ta ta gefe yana murmushi har haƙoransa suka bayyana. Dan har ransa yana ƙaunar ƙanwar mahaifin nasa saboda ita ma tana ƙaunar shi. Ina cewa zan je na gaishe ki tunda wancan zuwan ban samu shiga ba, sai kuma gaki. Murmushi Momi ta yi ta kai hannu ta shafa kan yake. Ta ce, ja'iri, anya na yarda da kai kuwa? Yanda ka ƙwace mana inna ka kai London, ban ma tsammaci zuwan ka nan kusa ba. Na zata sai bikin Safiya, ashe ma kai zaka fara angwancewa kafin su. To Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya na har abada. Kansa ya sunkuya yana murmushi akan labbansa ya amsa da amin. Cikin tsokana Huzaifa ya ce, ai ni Momi So ma nake na ga wace mai sa'a ce ta shiga tsakiyar Laila Majnun ɗin nan haka. Dan na ga alamar ita ma da ƙarfinta take, dan tun ɗazu murmushi ya ƙi barin kan fuskar ɗan naki. Dariya Momi da Baffa suka sa, yake kuma ya zuba ma Uzaifa rara da yi mishi da kowa. Cikin dariya Momi ta ce, "To ai kaga ya nuna maka shi ba matsoraci bane. Cikakken jarumi ne tun daga har ya je ta biyu, kai ko ta ɗayan ma ka kasa." Faɗa mishi dai Momi, dan wallahi ban taɓa ganin matsoraci irin wannan yaron ba. Maybe sai ya tsufa mu taimaka mishi da wata yafen da a dangi. Fulo Huzaifa ya ɗauka ya jefa ma AK mai maganar. Saurin cafewa yake ɗin yayi yana mishi gwalo. Su Babba dai suna ta musu dariya don kowa san dama in har Huzaifa da yake suka haɗu, duk rashin son magana shi sai ya takura mishi yayi. Suna tsaka da wannan nishaɗin Musab da Hanif suka shigo ɗauke da Little da ke ta faman zuba musu surutu da ba fahimta suke sosai ba, suna dai bin shi da dariya. Kusan a tare suka ɗago suna sauke idanuwansu a kan Little. Yayin da Momi ta sauke wata sassanya ajiyar zuciya tana kallon yaron. Ko kiftawa babu. Da kuma tsarkake sunan Allah buwayi gagar misali da ya sanya wannan kama mai ƙarfi a tsakaninsa da yake. Huzaifa kuwa hannu ya mika mishi alamar ya zo, amma sai ya makalkale Hanif yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Hanif ne da ke ɗauke da shi ya ajiye shi a tsakiyar falon yana faɗin, "Bara mu ga wajen wa zai je." Tsit falon yayi, suna son su ga ya za a kwashe. Dan yanda Little ɗin yake musu kallon ɗaya bayan ɗaya dole ne ya baka dariya. Kamar wanda aka raɗa ma sai ya nufi inda Baffa yake. Duk zaton su wajen Baffa ya nufa, na haka Baffa da ke murmushi ya sake gyara zamansa. Yana zuwa gab da shi sai ya zagaye shi ya mika hannu. Zai tsinki apple ɗin da ke a jikin fulawa ɗin kusa da Baffa. Kamar bai ga kowa a falon ba. Hannu Baffa ya kai ya dungure ƙeyar Little ɗin yana faɗin, "Wallahi kai dai yaron nan like father like son." Fuskarsa ɗauke da murmushi. A take duk suka kwashe da dariya wanda yake da ya kasa da kai kawai yana murmushi. Dan shi ma da yanda Little ɗin ya wani basar da kowa ya sha mamaki. Dan san halayyarsa na basarwa da mutane ke yawan faɗa mishi, to yaron haka yayi. Hannu Baffa ya sa ya ɗauke shi ya ɗora a cinya yana faɗin, "Ja'iri, sai ka mana yanga dan kana son mu ɗauke ka? Dan ka gan mu muna son mu ɗauke ka?" Kamar Little ya san me Baffa ke nufi ya kyalkyale da dariya da ta ba su mamaki. Dan sanda suka shigo duk da surutu yake masu Hanif. Dan zuwa yanzu ya saba da su, fuskar sa a turbine take. Su ma dai duk dariya suka yi kafin Baffa ya mika Momi shi. Zuciyarta cike da rauni ta amshe shi tana murmushi. Har cikin ranta ji ta yi so da ƙaunar yaron na shigarta, musamman yadda yake kamanni sosai da yake kamar yayi kaki ya tofar. Fita su Musab suka yi don suna son zuwa su huta. Hakan ne ya ba musu Baffa damar tattaunawa akan zancen Little da ke lafiya jikin Momi. Yake dai bai ce komai ba, sai su uku suke maganar su da juya al'amarin. Ganin suna ta jefa yake tambaya dan fakaice, Huzaifa ya ce, "Ni ko dai zuciyata na son yi min wani hasashe, amma dai ku bari zan sake bincike kafin ku ji menene." Babba da ke kallon shi ya ce, "Son, faɗa mana, kar ka bar mu a tunani." "A Papa, ban san in yi gaggawa ne, amma dai ku yi haƙuri na ƙara nazari a kai." Hakura suka yi suka bar shi akan yayi nazari. Yake da je dama ba saka baki yake ba a zancen sosai ya miƙe yana faɗin, "Bari na je na kwanta. Wallahi na gaji Momi." "Ai ya isa kanka gaji babana, je ka huta kaji." "Na gode Momi," yake faɗa yana murmushi da nufar ƙofar. Kamar an tsikar Little da ke wasa jikin Huzaifa sai ce ayi, "Abba, zan je." Dan shi kowa abba ne a wajen shi in dai namiji ne babba. Cak yake ya tsaya tare da juyowa yana kallon shi. Shi ko da gudu ya sauka a jikin Huzaifa ya nufe shi. Babu musu ya kama hannunsa suka fice. Da kallo da suka bi su cike da sha'awa a ran suna jin tausayin yaron da bai ji ba bai gani ba. Amma ya za su yi da kaddara, kowa da irin tasa. Allah ya rubuta cewar ta hanyar da ya samar da yaron ya so azurta shi da shi, ya kuma fi sanin dalilin yin hakan. Fatan su kawai Allah ya raya shi albarkaci rayuwarsu da ta kannan shi masu zuwa. Huzaifa ne ya sake sauke numfashi, hakan ya sa su Baffa dawowa da kallon su gare shi. Cikin jinjina kai ya ce, "Ku daina zargin AK shi ya samar da yaron nan ta hanyar banza. Akwai wani voice recording da na taɓa ji a wayar Adila ba tare da ita ma ta san wayar ta naɗa ba. Sai dai bai isa zama hujja ba, sai na yi bincike." Da sauri Momi ta ce, "Voice recording kuma akan me?" "Ku yi haƙuri na bincika ɗin za ku sani. Ku dai ku taya da addu'a ku kuma bani lokaci."
Cikin jinjina kai Babba ya ce, "Mun baka ɗan albarka. Allah ya jagora, mu ji alkhairi." Da Aminu Huzaifa ya amsa yana miƙewa. Dan shi ma so yake je ya kwanta domin ya huta. A London gani yadda Hajiya Iya ke murna ya saka Khalifa samun waje ya zauna. Dan ta guntsa mishi me take wa murna. Tana kuwa ajiye wayar ta ɗaga hannu sama tana ambaton alhamdulillahi. Katse ta yi da faɗin, "Ni ko Girani, takaita addu'an nan taki, faɗa mini menene." Hannunta ta sauke tana mishi da kuwa, sai kuma ta ƙara washe baki da gyara zama. "Burina ne ya cika, Abdulmutallab ƙarami. Allah ya tabbatar da tarkon da na ɗana. Na kuma daɗe ina mafarki da addu'a, ba zan ɓoye maka ba yau. Dama saboda Modibo na sa aka bani Zinnira, dan na san duk daren daɗewa zai zo ya ganta, ko ya so ta ko kar ya so ta, dama na tanadar masa ita ne. Sai kuma cikin hukuncin Allah ga abin da Allah ya tabbatar." Tsaf ta kwashe labari ta bashi. Zuciyar shi ce ta shiga tsintsinkewa, ya saurin yin ƙoƙarin daidaita yanayin nashi, yana haɗiye abin da ke neman toshe fitar numfashinsa. Cikin murmushi da yadda dariyar yaƙe ya ce, "Kai, alhamdulillahi da wannan daddaɗan labari Girani. Wallahi wannan haɗi ya yi kuwa, nan sun dace matuƙa, sannan hakan da Baffa yayi shine maganin Anti Fara da kuma Mamma. Sai dai kuma abin da ya bani mamaki da al'ajabi, wai Little jinin yayanmu ne. Kaina fa ya kulle. Ni ma nawa a kulle yake Khalifa, amma dai ni yanzu buri na jin ta bakin Inno, tunda dai ai ba a shan ciki a ruwa ko? Sannan kuma babu ta wata hanyar da mace za ta samu ciki sai da namiji. Na haka dan ubansu za su ma faɗi yadda aka yi ne su da kansu." Nan jin Khalifa yana wani nazari saboda maganar Hajiya Iya, ya ce, "Iyaka ne Girani, amma dai yanzu akwai wasu hanyoyin da mace kan iya samun ciki ko da babu alaƙar namiji a tsakaninsu." Cikin sauri Hajiya ta ce, "Kai Khalifa, ka ji tsoron Allah, ta wace hanya ce kuwa? Ni dai ban taɓa ji ba gaskiya." Murmushi Khalifa ya yi cikin rashin damuwa ko tunaninsa kaiwa nan ɗin da wata manufa ce, "Girani, kar ki manta fa ni dakta ne, dakta ɗin ma da ke da alaƙa da matsaloli irin na mata. Akwai hanyoyi da dama kamar yin dashen ciki da makamantansu." "Kamar ya dashen ciki?" Dariya yana miƙewa, "Oh Girani, wannan ai bayani ne mai zaman kanshi. Amma dai ki sani yanzu ana iya dasa mace ciki ta kuma haihu wallahi." Baki Hajiya ta taɓe da faɗin, "Aha, ku dai da shegen kakale-kakalen ku na likitoci, dalilin yin karatu cikin masu jajayen kunnuwa ba. Mu dai ko ana yin wannan shedancin bai je mana ba kaji, dan ni wannan ai ba dan kar na yanke hukunci ba, sai na ce kamar wuce gona da iri ne." Tab Girani, wallahi mutanen mu masu na yi. Duk da dai gaskiya Turawa suka fi, amma yanzu kin ga kamar a kudancin ƙasar mu sosai suke yi. Wasu ma sana'a suka maida shi wallahi, a dasa musu ciki, idan lokacin haihuwar shi yayi su haifa su kuma bawa masu cikin ɗansu. Allah dai ya kyauta, don wasu tsiraru a mutanen mu ma sun tsunduma wannan harkar sosai, musamman 'yan gayen mata da ba sa son wahala. Sai su ba da a ɗaukar musu cikin, idan ya isa haihuwa a haifa musu abinsu. Wasu ma a asibiti ake ajiye musu, ba a jikin kowa ba, idan ya isa haihuwa a cire a ba su. Kai, wannan masifa da mai tai kama, a lalle wannan duniya ta zo ƙarshe kuwa. Sosai ma Khalifa ya faɗa yana ƙoƙarin ficewa don baya son halin da yake ciki ya kai ga bayyana akan fuskar shi Hajiya Iya ta fahimta. A falo ya wuce su Zinnira da ke kallo, yanda ya wuce ko kallon su bai yi bai sa Jamal cewa, "To fa, ina ga Girani da ya Khalifa an ɗan dambace ne, na ga kamar ya wuce a fusace." Dariya su Mina suka yi, Zinnira ko te kamar bata ji ba, dan tun ɗazu gaban take wani irin faɗuwa. Zuciyarta ta yi mata rauni kamar mai jin tsoron faruwar wani abu a gare ta. Sai dai ta daure bata ma sanarwa kowa ba, tana ta addu'a a zuciyarta. Dan kallon ma yin shi kawai take, amma ba ta fahimtar abin da ake yi sam. Duk wani abu da ke faruwa, Fara na ɗakin ta cike da damuwa. Dan tunda ta ji yake ya tafi Najeriya, zuciyarta bata samu nutsuwa ba. Wannan dalilin ya sa ta kira Anti Zakiya ta sanar mata, ta kuma tura wa Mamma text message. Anti Zakiya ce ta kira Mamma suka tattauna, duk da ba a Kano take ba. Mamma ta ba ta damar saka a mata binciken zancen yaron. Daga haka ta kira Baffa a gadarance tana tabbatar masa bai saraba ta da yake ba. Idan ma wani abu yake kulla sun yi ta banza. Dan ko aure suka saka yake har aka samu wannan yaron, ya tabbatar sai yake ya saki koma yar uban wace ce. Ta ji zafin maganganun da Baffa ya yaba mata, don haka ta yanke shawarar Anti Zakiya na gama mata bincike Za ta tafi Najeriya ɗin da kanta. Shi yasa ta kira Fara ta kwantar mata da hankali da ya mata nasiha akan kar ta sake shiga harkar kowa a gidan har su gama binciken nasu. To wannan nasiha ta mamma shine yasa Fara nutsuwa waje guda. Ita dole ta kama kanta. Su ma dai Hajiya Iya da ba sanin me ya faru suka yi, babu wanda ya shiga harkar tata. Dan yanda bata nemi ganin kowa ba tun bayan tafiyar mijinta, su ma sai basu neme ta ba. Dan a matsayinta na matar gida ita ke da haƙƙin bin yanda suka tashi ko suka ci suka sha a gidan, amma bata taɓa yi ba. Ta yaya su ma za su takura kansu ne akan damuwa da al'amarinta? Gara su riƙe mutuncinsu a zauna lafiya. Su Zinira kam ko da suka fahimci dimbin farin cikin da Hajiya Iya ke a ciki, suka tambaye ta, ta ce babu komai. Dan sun yi magana da Baffa akan za su bar zancen kar Zinira ta sani har sai sun dawo Najeriya, saboda shedancin su mamma. Baffa ya ce yana tsoron su sani su bi ta wata hanyar su cutar da yarinyar mutane a ƙasar da bata san kanta ba. Amma tun da nan da sati 2 za su koma, a yi haƙurin hakan kawai. Dan za a haɗe bikin ne da su Ni'ima. Hajiya Iya kuwa ta gamsu da wannan shawarar 100%. Don haka bayan Khalifa da ta gaya wa sai ta gunda bakinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.